Ba yadda za a yi 'yan biɗa su bari ku zauna lahiya. Don haka haɗakan 'yan ƙadiriyar Sakkwato da 'yan Turjaniyar Sakkwato da 'yan Shi'ar Sakkwato da 'yan Jabberiyar Sakkwato da munafukan ahli sunnan Sakkwato, wallahi katta ba ku tsoro. Wallahi mu ɗai mun ishe su. Shi yasa in Allah ya tashi ajiya ta akwai abin da yake nufi da ita. Duk wani ɗan biɗa birnin Sakkwato, wallahi da bakin cikin Musa Luko ya haƙwana. Duk wani ɗan biɗa birnin Sakkwato yana cikin damuwa da munafukan ahli sunnan da annan sun kwanta jiran suka yi a kashe Musa Luko su yi walima. Wallahi mutu bi gaiziko. Saboda haka Allah yana taimakon gaskiya don tana gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Shi yasa wani adibi yake magana cewa game da mutuwa, kakka sa tsoro. Kan min mitatin illatuha talabul hayat wa hayatin sababuha ta'arrud lil maut. Da yawa zaka ga gawa, kan min mitatin, da yawa zaka ga gawa, mi faru gare ta? Illatuha talabul hayat. Abin da yasa ta zama gawa, neman ya za a rayu. A nemi rayuwarka, ka tashi ka sheka, bari in bar gari, bari in ɓoye, mun san sun wa wasu haka, ana zuwa a sallama mutum a yanke shi kai. Na rance da Allah, da kadi bi idanun su Murtala Asada, ka san ba masu gudu na ba. Maganar wani ɗan da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa ya ce a tayi a kashe, na rance da Allah shi ma ya san ƙarya ya kai. Ko maholki yayi, wallahi ya san ƙarya ya kai. Mun kan san an yi haka Sakkwato, an kashe mutane, kuma wallahi gwamnati ta ɗarme musu gindi. Mun san waɗanda sun kai sponsoring ɗinsu. Ina faɗin wannan, jami'an tsaro suna nan suna ɗauka. Saboda haka sun ka tun wannan lokacin sun ka ce sun ƙare da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ko cewa kai babu Allah, akwai wani wanda doka tabba dama ya kashe ka? Wake da iko na kisa? Hukuma. In wani yayi malaihi, hukuma kaka kai ma. To wannan dama da an ka ba su, sun ka rinka bi gida gida, wallahi ɗaukan mutum aka yi gaban iyali ne, a gitta shi, a yanke shi, a cire kai ne. An ka ɗauko 'yan shaye-shaye, 'yan daba, 'yan daga, 'yan giya, an ka ce su abbaraden sunna. Don haka sai a aika ma takarda da sa hannu. Shassa tun wannan lokaci Murtala Asada ya tara wasu takardu da an ka aika ma wasu. Wallahi in yanzu kaka so in kawo ma marayu da bakin ƙofar kaɗi zuwa kan wuri, ina kawo ma bus guda ta marayu. Duk an kashe uwayensu. Shassa na ce ma duk wanda ya san wanda ya kashe uba ne ya koma ya kwanci ne, shege na. Wallahi kwa kashe ni da ka ce ma mutum wai an kashe uba ne yayi hankuri, sai in ce kawo ubanka a kashe ku yi hankuri tare. To shi yasa ka ga munafukan nan da annan, kaga mutum da ɗan rawani, wallahi amma area boys na. Wallahi ɗan iska na tatacce, amma ya are rigan malanta. To da Allah ya tashi sai ya kawo musu su Murtala Asada. Mun san su, sun san mu, mun san gidajen su, sun san gidajen mu. Shi yasa nika ce ma jami'an tsaro, ku bar wahal da kanku in kun ji suna barazana, suna faɗin za mu hita, wallahi ƙarya suka yi. Shi dai Murtala Asada unguwar su yake. Duk waɗanda area boys da aka magana, wallahi duk wanda an ka busa lasifika cikin gidansu ana ji gidansu Murtala Asada. Amma wallahi ko da uwa ta yaka kwana bai zuwa gidanmu. Saboda ni to na san uwarka, ka san uwata, na san ubanka, ka san ubana. Ashe yanzu da kicin ba da lukuwa aka yi ne ba. Da Allah ya tashi sai ya ɗauko ɗiyansu ya haɗa lukuwa da shi. Saboda haka yanzu abin da ya kamata ku sani cewa kun yarda cewa waɗannan 'yan bidi'a ƙarya ta suka, ko ba ku yarda ba? Abinda sun ka saba, sun saba yi ma mutane barazana. Wai ba ku mamaki duk Sakkwato ba wani malami da ka magana shirkar da aka yi hubbare misa? Saboda wasu 'yan bidi'a annan kana yin magana shirkar da aka yi hubbare suna turawa a kashe ka. Mu ko wallahi ko wuta ta hawa saman kan mutum sai mun haɗe bautar shehu aka yi hubbari. Ana wa kabarin shehu sujuda, kuma wannan sujuda shirka ta. Kuma wallahi kowane lokaci Allah ya ba mu dama, duk ginonin nan za mu roshe su. Duk wanda Allah ya ba mu dama, duk ginonin nan za mu roshe su. Wannan ce wai takara ta mun takara. Manzon Allah ya ba da umarni, kuma wallahi yan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, lokaci ɗaya muka jira. Don haka wani mai kulle kulle, wani mai munahuci munahuce, ka daɗe baka yi abin da za ka yi ba. Saboda haka mu abin da muka ca muna nan bisa ga ka'idan mu, ba mu taɓa kowa, ba mu suka kowa, amma duk wanda ya taɓa mu za mu taɓa shi, duk wanda ya soke mu za mu soke shi, bisa ga ka'ida ta ni wa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Don haka da munafukan sarakuna, da munafukan 'yan siyasa, da munafukan mallaman biɗa, da munafukan mallaman sunna da sun kai haɗin gambiza, duk wanda ya raga muna Allah shi ɗebe mai albarka. Duk wanda ya raga muna Allah shi ɗebe mai albarka. Wallahi idanun mu buɗe, dole a ban mu yi addini. Birnin Sokoto fa akwai waɗanda suna nan suna cewa Isa ɗan Allah na, Allah uku na, ba su zama tashin hankali ba. Mu da mun ka ce za mu bi manzon Allah, mun ka zama tashin hankali. Birnin Sokoto wasu na nan na zagin Aisha, suna zagin Abubakar.
Hitowa suka yi su yi zagaye. Jiya ma sai da an ka ba su security sun karake su suna zagayen la'ana Aisha da Abubakar cikin birnin Sokoto. Wai amma mu da mun kace za mu karanta sunnar Manzon Allah, jinin su ya halatta a gaba ya gare su, to zo ka gaba ya gare mu. Shi yasa Allah ka zaburar da sahabban manzon Allah: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In yan daga sun kasare ku kuna jin radadi, in sun kasare ku kuna jin ciwo, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna sa rai a wurin Allah abin da ba su sa rai. Don wallahi kai ka san da dibin dan daga, wai birnin Sokoto aka samun dan ta'addar da ya kashe mutum 10, kes daban-daban an kai shi kotu, kes har guda 10 duk na kisan kai. Wai ƙarshe irin wannan, wai shi kaga jin wasu na ce ma mallan ya sha daga, ya sha giya, duk wani abu na ƙwaya ya sha. Na faɗa muku fa, kisa na ƙarshe da yayi an ka kai shi gidan yari, gwamnatin Sokoto ta tafi gidan yari ta amso shi. Misa ta amso shi? Saboda guguwar siyasa za ta yi amfani da shi. Ya Allah, muna roƙonka da wanda adda hannu wurin an so shi, da wanda ya ba da gudunmuwa, da wanda ya ba da shawara, duk Allah shi ya sama musulmi gare shi. Don Allah ya ce la'ana Allahu man awa muhdisan. Allah ya la'ana duk wanda ya ba dan ta'adda mahauka, duk wanda an mabannaci ka bashi mahauka. Yanzu muna nan muna jira. Mallaman Sakkwato sun aika gidan su mai barewa, sun ce su kwantar da hankalinsu su ga abin da za a yi, za a sako shi. Muna jira a sako shi. Wallahi mu duk komi taurin tumaruntun. Yanzu jihar Sokoto babu local government guda da azzaune lahiya. Gwamnati ta yi ƙarya, ta yi ƙarya. Yau ko dan Ubayyu ya haihe ka, ka san mi? Ka san cewa gwamnatin Sokoto maƙaryaciya ta. In ka hi dan Ubayyu muna hucci, in ka hi tabar ma fada, ka san cewa gwamnatin jihar Sokoto maƙaryaciya ta. Ta yi ma mutane ƙarya game da tsaro. An samu tsaro? Yau ɗin nan da nake muku magana, ba jiya ba, da rana katankar yan ta'adda sun kayo mashin ya hidari sun kayo Sifawa. Ni sun ka zo su sun kai su kwashe ɗalibai mata da an makaranta. Allah ya taimaka, sojojin da suke da bariki nan sun ka taho sun kai iya ƙoƙarin su, an ka samu an ka kore su. Tsakaninku da Allah, jihar da haka in ba bala'i aka son a takaro mata ba, North and South da aka ganin dan dama dama nan aka son a takaro wani sabon bala'i. To mu abin da muka ca, duk mai son ya takaro bala'in ya riƙe bai takaro ba. Mu wallahi duk abin da ya koro ka zaune ya isko mu. Shirye muke wallahi mu kare kanmu. Wallahi cikin ɗaliban mu ba wai sai an kashe Mallam Musa ba, ɗalibi guda in an kashe sai mun ɗohon sa. Wallahi ba mu ko zuwa wurin jami'an tsaro, da ikon Allah sai mun ɗohon sa, mu taro da mu da ku a zo sannan a yi zama. Amma magana alaba ba a kashe wani cikin ɗaliban mu ko cikin malaman mu a ce a zauna lahiya, to da wa za a zama lahiya? Da wa za a zama lahiya? Wallahi in ka ga zama lahiya, ka yi addinin ka mu yi namu, ka yi addinin ka mu yi namu. Abinda ka fahimta daban, abin da mun ka fahimta daban, sai mu yi ta addu'a da mu da ku, duk wanda a bisa daidai Allah ya tabbatar da shi, wanda a bisa kuskure Allah ya ganar da shi. Amma wai makirci a zo yanzu yan jarida annan ana ɗauka, sai a zo a ɗan samu mallami, sai a ce mai to za a yi ma tambaya game da kaza, mi za ka mu sun ma muka yi wani mallami ya goyi bayan mu. Na rance da Allah, duk Najeriya su saba ma hadisi, in ya inganta mallam Musa Luko sai ya yi aiki da shi. Masu cewa a yi barazana ko yana hitowa ya jaye ba su san Musa Lukuwa ba. Kuma yanzu don Allah maganganun mutane kasa mallam Musa Lukuwa ya ja da baya, wannan tahaddusan bi ni'matillah, kuma cikin baiwar da Allah yawa mallam Musa Lukuwa, ko ka ƙi shi ba ka iya mai ƙaryar cewa yana da son duniya. Don na ga wani kaskantacce da an ka ɗauko da sunan malami. Wallahi inda kun san abin da majalisar sarkin musulmi ta yi na kora ta daga ciyaman na polio, da wallahi wannan bata ma Sakkwato suna yayi. Amma saboda kara ga musulunci ba za mu faɗi ba. Amma in shege na gobe ya koma wata magana, wallahi an kware ta. Ku tafi ku tambaya ku jiya, shi a ciyaman na harkar polio na jihar Sokoto, wani abin kunya ya jama jihar Sokoto. Wai da ya taho da ya rasa abin da zai yi, bobawan banza, wai mallam Musa Lukuwa na da son shuhura. Tsakaninku da Allah, mallam Musa Lukuwa duk wani abu ma da kasa a cewa ne na shirayi ne. Yanzu in ka gayyaci Musa Lukuwa daura aure, mota ta taki bisa gare ta ga cewa a biya yan an gama daura aure shi mota ta taki shi wuce. Akwai wata mota da ya kaso wanda bai iya sayanta? Akwai wani gida da yake so wanda bai iya yi? Masallatai da gwamnatin Sokoto ka gyarawa, da an ka zo za a gyara nashi, wallahi gwamna cewa ya a sa kamfani shi gina gida ne, ya ce a masallaci ne kace za ka gyarawa na Allah na gida nauna ban su. Amma waɗanga ba da wafa mabarata yan kwaram yan naira ta hi Allah, wallahi kamar suwa gwamna sujuda. Shi yasa wallahi bai ganin girman su. Shi yasa ya kasa a yi musu bidiyo ana raba musu 100,000 ɗari. Duk da Murtala Asa da ya buɗe wuta yanzu an yi mi to ko na Murtala Asa da ya yi muku umfani, don wallahi ko ɗauko ubanka ya mai bidiyo ya bashi 100,000, ka san zalunta ka yayi. Shi yasa muka ce babu tsaro jihar Sokoto, babu tsaro Najeriya. Gwamnatin Bola Tinubu, maganar kamfe in babu tsaro, wallahi wannan ɗumin banza na. Talakawa arewacin Najeriya kashi za su ba mutum iya tallata Bola Tinubu. In.
Kuna son Bola Tinubu ya ci zaɓe, in kuna son Bola Tinubu ya ci zaɓe arewacin Najeriya, a yi wani abu ga tsaro. Magana cewa za mu yi shi saboda wane, to ya nuna jahilci kenan. Don wallahi to yanzu mu ɗauka kenan, yanzu in akwai wani da kake huta ta zato tare da gwamnati, shi an gwamnatin shi ka sa a yi, shi ka sa a bari. To ku faɗa ma Bola Tinubu a kawo ma mutanen arewa ƙoƙari na harkar tsaro. Mu ko don siyasa kun kai ku yi, shi yasa nika ce muku babu yan adawa. Don ni in mutum ya toce min dan adawa na shi shure shi ɗaya zan yi. Akwai dan adawa Najeriya? Akwai dan adawa? Na faɗa muku ko basira ba su da. Don wallahi inda gaske suka yi ba su wawwarewa. Kamata ya su haɗe wuri guda su tunkari wannan gwamnatin su ga baya gare ta don ta zama wa'azi gare su, amma duk sun wawware. Don shi da yawa muka cewa yan aike na. Shi yasa nace muku ko Sakkwato babu yan adawa, ko akwai su? Akwai yan adawa Sakkwato? Babu yan adawa. Mista nace babu yan adawa saboda ba su. Yanzu in kun ka cire Murtala Asada, wa ka dan dogo gwamnatin Sakkwato? Ko har yanzu da kun ka ga ana dan zabura a yi wuru-wuru, gudun aka yi wasu su matsu su goya wa Murtala Asada baya. Kuma wallahi ko Murtala Asada ɗaya kun ka bari, shi ɗaya ya ishe su. Shi yasa an ka taso da wagga guguwa a ce ai ga sunan yan ta'adda, gashi nan ana faɗa da kun san an yi ta turji an haƙare ko turuz zambirni sun yi sun ka gaji sun ka bari ko ba su yi ba. To aka yi a yi amfani da wagga dama. Na faɗa muku wallahi ba a siyasa da jinin mallamin mu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wani abu na musiba Allah ya tsare Sakkwato da shi. Don wallahi in an ka kashe Mallam Musa Lukuwa, zaman lahiya ya ƙare Sakkwato. Wannan ina faɗi don jami'an tsaro su rubuta. Wallahi mun yadda mu mutu akan wannan aƙida. Ya za ka ɗauko mu ka girma muka yanke guda ka kawo wani ka ce ya canza? Wallahi bai canzawa. Haka muka mun yadda mu mutu. Ko haka duk wani babban baɗin mallami, ɗan kwaram, ɗan bara, ɗan raraka bai iya jayayya da wagga da'awa. Balle irin waɗanda mallamai waɗanda wallahi su kansu sun san cewa halin da suke ciki sai dai addu'a. Don wallahi kaskancin da yasa na rance da Allah ka ga malami yana zanzana kamar ɗan tauro an taɓa wani ɗan siyasa, ba fa sunnar manzon Allah ba. Shi yasa kakku daɗa kakku ƙara, likicin masarautar Sokoto da miyagun mallaman bid'a Sokoto tsakaninsu da Malam Musa Lukuwa ba maganar hadisin Sahihu Muslim ta ba, magana ta ta kaburbura da suka bauta ya tona musu asiri, duniya ta gane. Shi yasa suka son su roɗi gama garin mutane, ya yi ridda, za a kashe shi, za a sha jini ne. Su kuma dama masarauta suna son a yi musu magani ne, to ku zo ku yi magani ne. Rikicin Murtala Asada da 'yan siyasa, ko ɗan Ubayyu kake, ka san akwai takun saƙa tsakanin gwamnatin Bola Tinubu da Murtala Asada. Ka san akwai takun saƙa tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da Murtala Asada. Don haka gwamnatin Bola Tinubu ta shirya sulhu da 'yan ta'adda, ana kai musu kuɗi ƙarƙashin ƙasa. Murtala Asada ya tunkari wannan harkar, cikin ikon Allah ya rugurguza ta. Shassa duk wani kusa da a cikin gwamnatin Bola Tinubu bai ɗan ya kai ya za a samu sababi na kashe Murtala Asada. Gwamnatin Sokoto, ko ka ƙi ko kaso, ka san wallahi akwai adawa tsakaninta da Murtala Asada, kuma wallahi ba ta iya yi mai komi bi iznillahi, saboda ka'ida ta wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ku daga hannu mu yi addu'a mu tashi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, yadda ka taimaki masu gaskiya, Allah ka taimaki duk wanda adda gaskiya. Ya Allah, ka aza gaskiya akan ƙarya. Ya Allah, ka roshe ƙarya da maƙaryata. Ya Allah, muna roƙonka taimaki ahlus sunna. Ya Allah, ka taimaki sunna akan bid'a. Ya Allah, ka taimaki addinin ka akan shirka. Ya Allah, mushrikai sun samu Malam Musa Lukuwa gaba, Allah ka kare su. Ya Allah, duk mai nufin ahlus sunna da wata musiba, Allah ka juyar da musibar nan gare. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya jihar Sokoto. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya gabacin Sokoto. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya tsakiyar Sokoto. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya kudancin Sokoto. Ya Allah, duk mai nufin Sokoto da musiba, Allah ka mai da musiban nan gare. Ya Allah, ka taimaki jami'an tsaron mu. Ya Allah, ka taimaki jami'an tsaron mu. Ya Allah, duk wani wanda ka son gaskiya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son yayi amfani da wata dama don a kashe wasu mutane, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, in sarauta gare, Allah ka kwaci sarautar nan. Ya Allah, in mulki gare, Allah ka kwaci mulkin nan. Ya Allah, in malamin addini na, Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah, in na kasuwa na, Allah ka tarwatsa kasuwanci ne. Ya Allah, muna roƙo ka, kai an mai karɓa addu'a, Allah ka karɓa muna. Saƙo na ƙarshe gare ku, kar ku manta fa adawa waɗannan mutane da Malam Musa Lukuwa. An samu wanda ya taɓa tashi ya ce sai ya yi rawa bisa cikin Lukuwa? An samu ko ba a samu ba? Mun kai ma jami'an tsaro ko ba mu kai ba? An yi wani abu? Har yanzu Ministry of Justice ta jihar Sokoto ta riƙe shari'a.
Akwai wani da zai tahowa ya ce wai babu komai tsakanin masarauta da Mallam Musa Lukuwa? Sai mu ce in ka ji mutum ya ce haka, wallahi babban baɗe na. Shi yasa nika ce muku ba kowane kaskantacce za ku kulawa ba. Duk wani munafiki da ya koma ya koye, in ɗana ya haihu ga uwa ce ya bayyana. Kuma wallahi babu mai laɓewa shi na sara sai matsoraci. Hito da kanka, duk wanda ka nufin da shi ake, da shi ake. Shi yasa ni ce muku wani ya tashi ya ce sai ya yi rawa bisa cikin Lukuwa. Mun kai ma jami'an tsaro, komi ba a yi ba. An ka samu wani kaskantacce da sunan Ahlus Sunna yayi rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa, ga abin da ya sani an yi mitin za a zo a kashe Malam Musa Lukuwa, a bi ɗalibai ne gida gida a yanke su. Mun ka kai ga hukuma, komi ba a yi ba. Ƙarshe yanzu an ka hito da ɗan ta'adda ya zo yi wa idi ya hidda ta kubba ya ce sai ya kashe Musa Lukuwa. Mun ka kai yanzu an kama shi. Yanzu kuma wasu ƙattan banza sun yi ma uwaye ne alƙawarin to sun muka yi a sako shi. Saboda haka wala durar da kun ka ji mun ce a hito, da gaske muka yi. Mu ba titi za mu bi muna bugun ba mu bugun kowa. Mun san inda mun kai, mun san inda mun kai. Wallahi da an ce an ga gawan Malam Musa Lukuwa, kan ma ku tambaya ina Murtala da ɗaliban Malam Musa Lukuwa. Shirye muke. Mai cewa ya kamata jami'an tsaro, in ba jahili kake, wani jami'in tsaro bai san Murtala Asada ba. Babu wata ma'aikata ta tsaro Najeriya wadda Murtala Asada bai da fayil wurin. Don haka in ka ji wani na cewa a bincike shi, jahili na, bai san me ke gudana ba. Allah ka shiryar da mu akan gaskiya. Ya Allah, ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Ya Allah, ka ruguza biɗa da yan biɗa. Ya Allah, duk inda wani munafiki Allah yake, Allah ka tona mai asiri. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.